Dawo bane. A shirin da ya gabata mun ji bayan ango safiya ta yi, kowa ya watse, kanwarki ta tafi ya bata kuɗin mota. Mene ne ya ci gaba da faruwa?
To ana
Ga ango ga amarya, amarya ta ango.
Na'am, ana nan dai sai ga ango izo, tun da isar na nesa nan ban kuma ganin sa ba. Izo ya tafi ya bani a wannan gida dai, gashi daji daji ne, ga dawoyi lokacin duk tamun duhu da hango cikin gari ma. Ni ina ta wajen gari. Ina nan na rufe gidan nan, na tashi da magariba ta yi, na ɗora ruwa, na yi wanka, na gyara gida na tsaf, ko ina yayi fes fes, miji zai zo. Na tashi na ci wanka na kwaɗa ado, na tsai da ɗauri.
To fa. Hada tsida irin wanda ke tsida wannan?
Ai ya fi wannan ma.
Ya fi wannan?
Na zauna aka yi na yi sallar isha, na yi addu'o'i na, na nemi guri na ka'ide akan kujera ina jiran miji. Shuru shuru shuru, ba miji ba waya.
To.
Ba miji ba waya, shuru ga duhu. Dama na gaya miki waya ne, ashe ranar na ga haske, ranar da na kunna sai na ga ashe ba a kashe ba, duhu dindin mudu mudu. Sai ranar na gane ashe ba sola ba ce.
Ɗauki na ta sola ce?
Na ɗauka sola ce, to ko ina test. Shi bai kira ni ya ce in dare yayi batiri bane ki kashe, ba ai ba batiri wuni da kwana. Sai diɗi diɗi na zauna shiru, da na jin motsi in firgita.
Ina waya?
Wayata tana gurin sa ba caji.
To.
Duhu nake, to sai can ina ta kallon dai agogo, sai na ji an yi nokin. To da ike yana da ki da izuba ba sakata na sa ba, ki na sa, sai ya buɗe ta ciki.
To.
Sai na ji su sun shigo, har na gaji fa, ɗauri har ya kwance, har na tashi na je na cire kaya na, na ɗauko doguwar riga na zira, na sa hijabi, na hau gado, na ja bargo.
Kin haƙura.
Ina ta addu'a ina cewa to wannan ango ko yau ma ba zan kuma ganin shi ba. Hawaye suka fara zubo min, na fara gane cewa fa ta bakin na mama na, lokacin na fara yo tunani.
Wayyo.
Na dai kwanta can sai na ji jama'a tunda ana buguwa, ni ina jin tsoron wannan guri, ko da ba ma miji bane, ko da wasu 'yan iskan gari ne, ban dai zo ba. Sai na ji magana sa da shi da abokinsa a falo, ya wuce wai kin ga shi ne.
Haka.
Sannan suka ce malama ba za ki fito ba ko an yi fushi ne? Na ɗan dai ja ajina na ki fitowa, raina ya ɓaci. To da ike dai abinka da mai fara'a, na fito sai ana wasa da dariya.
Ko na fara'a ne.
Ai an ci ba zan tantance ba.
Allah.
Ana haka dai.
Ya kamata ki tantance, tun yaushe muke tare da ke, ya kamata ki
Duka dai gashi nan na san fike anti fara'a, baki na baya rufuwa.
Allah ki Wa ya ga masha.
Ana haka sai na shigo na zauna na gaishe su. Kan shi dai na ƙasa ne ma, eh mana nasihu, ice to bari ya tafi. To da muka tashi muka ce bari mu raka sa, sai ta iyo bari ya je ya raka sa, ya manta wani abu a ɗakin sa. Ni kuma ina ga ya kuma banda na ci wallahi sai dai mu tafi tare. Gani nake in ya tafi nan ba zai kuma dawowa ba.
To.
Ice sai dai mu tafi tare, na ce wallahi sai dai mu tafi tare.
Kafa ki kafarsa.
Ice tare, na ce abokin yana jan shi ta wannan hannu, ina jan sa.
To.
Ice to tsinka ni za ku yi, na ce gaskiya sai dai ya ban mun kai.
Ta.
Sai na mai da gida na rufe. Sai muka tafi ɗaki, aka yi alwala, aka yi sallah, aka yi komai. To wannan yan leda da shigo da ita, ina ta zuba ido in ji an ce amarya ga tsaraba.
Ta.
Na gaji dai sai na ce, sai na tashi na je na ɗauki plate.
Ita. Wato ke da kake.
Na ɗauki plate na tafi na je na ɗibo wannan su cincin su alkaki.
Naki.
Dama ina da lemo haka dai, sai na tashi na je na ɗan tsiyayo mai dudu ɗin na a ɗan kofi haka jab. Sai na zo na ajiye mai, ni in bashi tawa tarba tunda shi bai tarbe ni ba.
Tun da leda ta kasa motsi.
Sai ita da di yau na ma manta ɗan buɗe mana wannan ledan. Sai na fara minna ina so in buɗe na ga meye a ciki. Kawai ina buɗewa ba sai na ga doya da ƙwai ba.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
Wato mun samu mai tsire, ga mai kifi, ga mai nama, ga kuma mai doya da kwai. Lalle fa ka ji baba ga da niran.
Sai na ga doya da kwai a cikin leda. Ta wuce da irin kwai da kwai ɗin nan dai soyayya.
Gaskiya ni wannan dariya da kika ma na fi shekara 5 ban yi irin ta ba. Doya da kwai.
Wallahi doya da kwai da kwai da kwai sa an hada an soya.
Gaskiya amaryar da kina da farin jinin doya.
Sai ban damu ba. Na kalla dai na ce masha Allah. Sai na jujjuye mana. Shikenan ana nan Muka ɗan ci abin da za mu ci, da muka ci abin da za mu ci.
Ga tuntun ga doya da kwai.
Sai.
Sai na ce mai to ya kamata ni na ƙoshi tunda mun yi sallah bacci nake ji. Ana nan sai na tashi sai na bar shi da wannan doya da kwai da kayayyaki. Raina fa bai ɓaci ba ko da na ga wannan doya da kwai.
Hankalin ki kwance kina da to kuma al'adar garin ce haka.
Sai nake kawowa al'adar garin ce wannan doya da kwai saboda na ga garin gaskiya daji ne. Ba lalle ma wata tana da muhimmancin da za a bata wannan doya ba. Shikenan.
Kuma ai ko ai kuma kin ga ƙauye ai ba a rasa shi da 'yan kaji.
Gaskiya dai ba sai dai a tafi a hau mashin a ɓangaren.
A'a wai ƙauye ko na kiwon da ake yi To ai shine ba
sai dai na kiwo. a ba a dan bige mun ko ɗaya ba. Haka aka banni. Shikenan muka tashi muka yi sallama muka je muka kwanta. To gari ya waye aka je aka haɗo min kayan kari sai ya zaunar da ni ike cewa abinci da mahaifiyarsa zan dinga yi duk abin da na ci to mamansa za ta ci irinsa. Na ce mai to ba matsala, Allah ya bani ikon dafawa, kai kuma Allah ya baka ikon nemowa. Ice to an na haɗa wannan ti na dafa, na juye mata gwangwanin madara a nata ti ɗin. Na bata biredi guda, wannan doya da kwai tunda ba mu ci ko rabi ba na haɗa mata duka na kulle a leda. Na ce a kai mata. Matan nan tunda ta ga haka ta ce a wannan yarinya daɗin ta za ta zo ta da karkara shi yasa na makale wa ɗanta. Daga nan dai ƙorafi ya fara biyo baya. Rana ta yi na zo ne haɗaɗɗen girki na saboda na tafi da kayayyakin mu da muke yi daga garin mu. Irin dai a gara za a haɗa miki da kayayyakin dai su magi haka da su citta dai kayan ƙamshi na girki. To dama an kai ni da abinci na nan ma duka shi na ɗiba. Na abinci na enough ya ji da yayi daɗin sa aka je aka kai masa.
Ba nama?
Ban sa nama ba, ya dai ji magi.
Ba kifi.
Ba kifi. Aka je aka kai mata abinci, na ɗauki irin babban kula haka mai uku na ɗauki tsakiya aka cika mata shi da abinci aka kai mata ta juye gunin yawa. A'a aka dinga tana amarya tana da kirki irin dangin nan nata da basu tafi ba. Sai suka zo ganin ɗaki su ma za su tafi gida. Suka zo suka ga guri gashi dai an kai musu nasu su dubulan ɗin gidansu dangin su. Na kuma ɗauko babban kula na zuba da yawa na ce to su kai mata ta ɗiban musu su ƙara kai wa uwan mijina. To duka suka tafi aka bani dai daga ni sai miji kwana ɗaya biyu dai ana tafiya tafiya dai wannan girki ina ci gaba da kai mata. To wannan a girki da ni ba na haɗa ice ba zan haɗa wannan kara ba. Su a garin ma da yayi ma abinci suke yi.
To.
Da irin yayin nan na bayan masara yaye yaye ma mace da shi take girki. To ni kuma gaskiya ya kara mutunci na wannan gauyi da na gaya miki tun ranar farko an zo min da shi buhu biyu da kurfos ɗina. To dama da gas ɗina da rufiran ɗinsa haka da kuma rusho ɗina ga kananzir.
Duka.
Ina ta yi yau in yi a rusho, yau in yi a gas, yau in yi a wannan a mangal. Ina ta dai yin abubuwa na. To ana nan ana nan sai gas na ya ƙare. Sai na zo kananzir babu.
To dole an koma gawayi.
Sai gawayi shi kaɗai aka dimanta. To abinci in zan yi gaskiya fi sabilillahi sai na sa mai yaji da kayan miya. Ya zama na cefane na ba irin na 'yan garin ba ne.
To.
Daga inda ike kasuwancinsa daga nan ike tafiya ita kuma da cefane na. Da komai da komai na gaskiya.
Ba nisa daga inda yake Amma aka ake sai
Da nisa. Wallahi a haka ike kuma tun da fa muka yi auren ya kasa dawowa ita gaba da kasuwancinsa sai dai yaran nan nasa na shago. Ana can ana tsaka da amarci. Sai dai iwaya ce a ba 'yan mota sako kaza da kaza da kaza a haɗo mana. To mata ta gani bulbul.
To.
In yi fari na dan goge-gogen mu na zamani kana dai cin amarci ga abinci mai daɗi ga kwanciyar hankali tun daga ni ga habibi na. To ana nan dai ana nan matan nan sai in naje sai ta fara canja mun sai ta fara habaici.
Habaici.
Eh ai idan ka samu guri ba abin da ba za ka yi ba. Mata ba sa jin tausayin namiji in suka ga ina son su abinci sai su narka mai. To na san da ni take ba na magana sai na shiru. Ta gama abin da za ta yi raina tun baya ɓaci har ya fara ɓaci na zo na gaya mai na ce wallahi ka ga Habibu in na je gidanku.
Au Habibi da muke ce. Shi kuma fa.
Shi kuma ya ce min Habibti na.
Habibti na.
To a haka dai mike to na ce kaji kaji ice da ni to ki daina zuwa akai akai. In kina zuwa so biyu a sati to ki koma so ɗaya. Saboda kar ki dinga jiwa kanki ɓacin rai.
Ya ce.
Sai na ce mai to ba matsala ai mahaifiyarka mahaifiyata ce insha Allah ni ba zan taɓa gaya mata magana da za ta ɓata mata rai ba ko da ta gaya mu. Ice ya san ni bani da matsala. Muka zo tafiya ta fara tafiya za a yi bikin ƙaninsa. To ta ce dama gidan tare da ƙaninsa suke ginawa. Ta ce wannan ɗaki babba a cikin wannan ɗakuna a gyara mata amarya. Ni kuma faga kayana a waje tun da aka kai ni wajen wata 2 rana suke sha.
To.
Sai ya buɗi baki ice to zai gyara ɗakuna biyu, ɗakin ta ciki da falo da wani ciki da falon na tsakiya. Duk sai a yi mana shirin mu tare, tunda kin ga wance kayan wance a waje fa suke. Sai ya kai mata shawara, ta ce wallahi wallahi bai isa ba. Izo ya gaya mun, ice ransa ya ɓaci, amma na kwantar da hankali na kan na gaya wa kowa. Wallahi sati ɗaya da yin bikinsa za mu bar gari.
To.
Zai dawo da ni inda yake kasuwancinsa ya fi kwanciyar hankali, amma na yi shiru. Na ce mai ba zan yi shiru ba, ka je dai ka nemi yardan mahaifiyarka. Sai ya ce ai ni na riga na yarda da ita, ko ta yarda ko ba ta yarda ba, wallahi sai na tafi, saboda bakin cikin nan zai iya kashe ni.
Ya ce.
Eh. Ta ana nan biki biki izo, sai abin rikicin da take gani saboda ni yana ta kashe mun kuɗi, ina kula da kayana, ina kula da ni.
To.
Muna zaman lafiyar mu gaskiya, ba wani hayaniya ba saɓani. Sai ta zo sai ta ce wannan akan ɗaki, sai ya nuna mata ya ji haushi. Sai ta zo da magana ta ce to inda ya haɗa min kayan menene lefe, dole sai ya haɗa wa ƙaninsa irin su. Kuma da kuɗin sa fa.
To.
Sai ya ce mata wance da kuɗi na zan haɗa mai yaron da baya ganin mutunci na? Ta ce wallahi sai ya haɗa mai. Ice to ki bada wani abu zan cika. Ta ce ko bata yadda ba. Yazo igaya min, nace dan Allah ka haɗa mata, ai bata ga kalan nawa ba. Ka haɗa mata koda da ƙananu ne su ka, tunda ko a ƙauye ne ka je koda roba ce ka zaɓo masa kalar kyau.
Mai kyau.
A dai zuba kayan kaya ta ga akwati ya ciccika. Ice to sai ya je ya yi waya da babban yayansa baya gari, ice to ba matsala, zai turo mai da 70,000. Shi ije i cika iya inda zai iya, kar da i gaya mai cewa shi ya bada kuɗi.
To.
Ice to aka turo mai da wannan kuɗi. Izo ita fa kasuwa. Ije ya haɗo kaya na gani na faɗe fa, kaya fa kyakkyawa wallahi suka yi.
Ledojin aka haɗa?
Da ledoji gaskiya, amma kwatin da yawa. Ledojin ma basu fi uku ba. Kuma su a ka'idar garin ana saka da irin zanin gadon nan.
Zanin gado.
Eh, to ni kin ga ma ba a saka mun ba, saboda ni ba daga garin aka haɗa ba, amma shi aka sa ya haɗo da zanin gadon nan na 15,000. Kin ga ko anan ta cinye kuɗin atamfofi na uku.
Gaskiya ta lamishe.
Aka zuba, izo da kaya da daddare iso ka izo da su cikin gida, na ga kaya. Ni dama da ake ta nuna ankon biki ba a gaya mun ba, saboda kar a nuna mun in zo in ce yi mini. Sai ba a nuna mun ba, sai dai in ji a duniya an ce an fitar da anko. Sai nake ce mai an fitar da ankon gidanku amma ba a gaya mun ba. Ice me zaki da wani shirin yan ƙauye? Ai habibti na ke kin wuce shigan nan.
Yace.
Yace da ni.
To kuma ba a nan kike ba, baya ganin cewa asalin ta kenan.
Yace da ni ai kin wuce nan. Ana nan dai da ya zo ya haɗo kayan nan, sai ya yi mun ɗinkuna na kala biyu na fitar biki, iyo mana kala ɗaya da ni da shi, a tamfata kuma daban. Aka zo aka kawo mani, ice kan na nuna wa kowa, sai dai a ga nasa za a yi tunanin ma a lefe na sai tunda wata 2 ne tsakani. Na ce ba matsala. Na zo a kawo kaya aka gaggani, saura biki ya rage kwana 2. Aka zo muka shigo cikin gida, aka ce magana aike aike, iyayo musu cefanan su, ta ce ba ta buƙata. Na ce to a gabanta na faɗa, sai nake ta habibti yaushe za a kai ni a yo min kitso da ƙunshi?
To.
Auke kin fi ƙarfin ai miki a nan. Na ce gaskiya ɗan nan garin ba su iya lalle ba. Gaskiya ni ba na son irin nan, tun da na zo ba a yi min irinsa ba. To sai ice da ni ina nake so, nace inda za a yi min mai kyau. So nake na kwasa da ɗauri.
To.
Sai ice mun to ba matsala, a gaban maman kenan. Sai ta ƙara zuciya. Ta ce ai dama tun da muke a can an gaya mata wanki ya mini, wanke wanke ya mini, ina bacci. To tun da na je dai a haka gaskiya tare muke komai.
Tare kuke aikin ku dai na masoya.
Yawwa, amma wallahi ba shi kaɗai yake mun ba, in na taro nan zai ce yi nan. To kin san mutane, wani in ya ga abu ba zai iya shiru ba, shi kuma ba irin mutum dan an gan shi yana abu ba wai dai ya ga mutane ire na yi ci gaba yake da uzurinsa, bai damu da kowa ba, ni ma haka. To ana nan dai aka zo kanan bikin nan ta kama, aka je mun aka min lalla nan da kitso a wajen gari, irin birnin garin kenan. Na dawo na yi kyau ɗina, yazo ya haɗo min cefane na, saboda daga garinmu mutane za su zo min biki. Iyo min cefane na, na zo na girki na mai kyau. Na je da safe na ce da aiki suka nuna min dangin nan ba sa ƙaunata, ba sa so, irin suna kyakkyaran nan tawa. Ban damu ba, na dacin da ni dai wanda nake zaune da shi bai canja min ba.
Bai canja ba.
Wallahi ban damu duk da abin da ake mun ba. Na dawo muka na ci gaba da uzuri na, ne miya ta ne abinci na, na gab da za a tafi ɗaurin aure muka ci kanmu da ni da shi.
To.
Na saka ɗauri na ya riƙe min jaka.
To.
Na saka har da uban gilas ina, sai ka ce wata ma'aikaciya.
Kamar ni dai yanzu kenan da na kwama nawa ki taɓa ni kenan.
Aka zo sai ga mu, na riƙe maya hannu, kamshi muke duk ta inda kike tunani, mun fi ma angwayen saboda su a karkara ake.
To.
Muka shiga cikin gidan nan sai guda. Aka dinga guda irin yan uwan nan nasa irin masu zigawa. Kai amarya da ango, ai mu dama ba ga ranar bikin ba saboda daga wani gurin aka ka kai ma ba a nan kai angwanci ba, yau muke ganin angwanci. Ni kuma na ƙara makalkalewa mijina kamar zan shige cikin sa.
To, a gidajen sarka?
Ina ta A cikin gida aka yi ta hotuna. Maman nan bakin ciki har wuya, rai ya ɓaci, ta rasa yadda za ta yi, ga wannan sabon ɗinki da ta gani da shi iri ɗaya anko. Ga jaka, ga takalmi, ga wannan ubangila, sai ka ce ma'aikaciya. Yarinya ta bindil, ta fara tana ta fishe fishen ta, ban damu ba. Muka gama abin da zamu, sai muka shiga muka je muka gaishe ta, Allah ya sanya alkhairi, ta amsa ciki ciki, shi dan ma banza ta yi da shi. Ni dai tawa ta amsa, ya zo ya tafi cikin maza, ibani nan a ɗaki. Ina tono wannan kanwashi, in tono wannan kaka tasa, duk na ga dai ba fuska. To na gaji da can sai ga wayata ta yi ringin, aka ce da ni mutanen nan sun zo. Na tashi na ce da ita tafi gida sai da safe, ɗan uwana sun zo, idan kuma Allah ya sa an jima mun dawo to shikenan. Ta ce to ba matsala. Muka zo muka taho da ni da dangin nan nawa, muka dawo cikin gidana, suka ci suka sha, masu wanka suka yi, aka yi salloli. Sai suka ce da ni to bari su zo cikin gida su yi wa uwan mijinmu gaisuwar nan murna. Suka zo suka yi murnar su, wanda Allah ya nufa ya dan siyo wani abu tsara ba dai haka, suka ce to gashi an saka wa amarya.
Ana ba da gudunmawa.
Ade ka aka ba da, shikenan gab da magriba ta yi sai muka zo muka tafi can gidan nawa. Tunda za can za a kai min amarya.
To.
Na je ni ma na kuma canza wani sabon fawan kan.
Ana.
A nan mijina izo ibana.
Amma kayan naki dai a waje suke a lokacin?
Wallahi suna nan a waje.
Ita
Dan kayan robobi ma sun fara fashewa, rana ta ko dan mun da wasu. Ita kuma amarya tun da ƙauye ne ba sa yin jere sai ranar kwana 2 da biki. Suka zo aka kawo amarya, aka irin suka zo da wannan MP. Suka saki abasu suka yi ta tiƙar rawa, bushe-bushen abokai dai, abu dai ba da'a.
Wanda suka yi.
Eh, ni kuma mijina yana ganin ya ɗan yi ilimi daidai gwargwado, ni ma ba a nan nake ba, ban saba da wannan ganin abu ba. Suka kira na a ice da ni in shiga ɗaki mun kwanta. Na rufe ɗaki na kwanta da ni da wannan ƴan uwana. Muka kwana, suka dinga cewa dama su ƴan nan garin haka ake yin ana biki. Na ce ba ruwanku. Ku yi shiru mu rabu lafiya. Gari iwaye, ƴan uwana suka je suka karya, suka yi wanka, suka ce to za su tafi gida. Na ƙara yi musu wani sabon girkin, suka ci suka ƙoshi suka tafi gida. Aka nemo musu mota suka tafi gida. Aka banni da ni da amarya. Shiga na gaishe da amarya. Ni ma ne wanka na, sai na ce mata to zan tafi cikin gida. To sai na kira mijina, da ike tsabar ɗaki na ya cika, bana rufe ɗaki. Kofa kujera ta a jikin ƙofa take, ba a rufewa.
Ba rufewa.
In kika shiga ba gurin sallah. Ɗaki a waje.
A waje?
A waje nake sallah, sai dai wani bin ina son na yi a ɗaki ina iya cire wannan dining na tsakiyar ɗaki, to sai in yi sallah. Amma in zaka wuce ma ka shiga uwar ɗaki na, sai dai ka taka fa ta kan kujera.
To.
Haka muka dinga yin wannan yaddire.
Lalle kan yaddire wanda ya zama ne.
To haka muka dinga yi, kujera duk aka tattake ta saboda yawan tsallakawa. To duk ban damu ba. Aka zo aka watsa biki, aka yi abubuwa, aka yi shagali dai. Ita kuma ɗakin amarya aka zuba kaya ma irakwab akai kan son samun wannan ɗaki na amarya. To duk ban damu dan a ɓata rai ne, to kuma raina bai ɓaci ba. Ana nan dai, to shi kuma ransa sai ya ɓaci, saboda a lokacin bikin nan maman fushi ta dinga yi da shi, tana ganin kamar ya haɗo mata lefe bai mata ba, ni ƴar gata ce ba irinsa ba. Kuma shi kaya a jikin bawa yake, in kai wanka ba wai ba suturar 10,000 ba ce, ko ta 1,000 kika sake ki fi wannan isa dubu ta 20,000 kyau. To ni kuma gani take wannan kwalliya da nake yi tsada kayan ce. Sai na sa roba ta tunanin babban mulaci. To wallahi ba dai ba ta san cewa kayan nan ba wai masu tsada ba ne ba, jikin ne kawai.
Wanda san kai.
To ana nan dai kwana 2 da watsa biki, sai ije isa ta ranar Talata biki ya kare, to ranar Alhamis sai ije isa ta ice mata zai tafi inda yake neman kuɗi. Ya tafi. Ta ce au yau kuma za a tafi neman ne, an gama cin bikin kenan, amarci ya ƙare. Ice mata eh. Aka zo daga nan sai ya zo ya tafi. To daga nan sai na fara rashin lafiya, sai ni tunanin ma ko ciki ne da ni.
Ina ta fama da ciwon mara baya nan. Na kira sa, sai kira wani yayansa ice zo i kula da ni. Aka zo aka kai ni asibiti, aka fito da ni asibitin wajen garin. Aka zo aka kai ni, aka auna ni, suka ce da ni ba ciki bane dai, mahaifata tana buƙatar kulawa dan na ɗan samu matsala. Aka babba da magunguna, ice to kawai daga nan a wuce da ni inda yake. Sai na ce mai ba zan je ba. Na dawo gida, aka zo aka babba ni magunguna, na ci gaba da sha. To kwana biyu na ji sauƙi, sai ice da ni kin ji sauƙi? Na ce mai na ji sauƙi. Sai ice da ni to yana nan yana neman mana fa haya. Ba zai dawo garin nan ba sai ya gama samun haya ya gyaggyara, sai ya komai da mota kawai zai zo a kwashe ni. To ina gaya miki dama tun farkon labari na gaya miki, to a gidan akwai 'yar uwan mama na. To kin ga dole in je ita na gaya mata. To dama a baya ma na manta, muna shan shayi da safe aka dawo kunu.
To.
Ni ban iya dama kunu ba.
Biki iya dama kunu
Ban iya dama kunu ba, ni tunda nake ban taɓa dama kunu ba a gidanmu.
Har a gida har da azumi da waye.
Ni koko na iya. Kokon kuma da na iya ni mai irin gayan nan. Shi na saba mamanmu tare, mamanmu tana kunu in ji ya daɗi, amma ban taɓa tsayawa na kalla ba.
Kin koya.
Ta ce kunu zan yi, na ce wallahi ban iya kunu ba, amma siye koko. Ta ce to ai koko. Ta ji mun maiwa da komai, na zo na irin kokon da na iya mai gaya. Ya ji siga aka kai mata. Matan nan tunda ta ga gaya zuƙu-zuƙu ta dinga bi gida-gida maƙota. Wannan sabon iya yi ne, ku ga inda ake koko, wai ita 'yar binni. Aka yi ta yi da ni, aka yi ta yi da ni, wannan 'yar uwata wata cikin gidansa ranta sai ya ɓaci. Ta zo ta same ni a gida, ta ce da ni wancan, na ce na'am, wannan koko da kike yi mai gaya kar ki ƙara yi, ɗauko ruwa ki ɗora in koya miki wanda muke yi, duk zan a samu zaman lafiya. Ta koya min yanda suke yi, na ce to zan dinga yi. Sai nake dama kokon nan sau biyu, in mata irin wancan nasu da suka saba sha, ni kuma in yi irin wanda raina yake so. Amma duk da haka ban fita ba. Sai ta ce, sai ta koma kuma korafin cewa wai bana kai mata koko irin misalin ƙarfe 7 sai 9, wani bin 10. To ni a 7 ɗin ma bacci nake.
To ga kuma ƙarfe 10 ta yi. Ni ma in samu nawa kokon, abokanan aiki ku rage min su da yake shayin Abdulhadi suke sha. To a nan za mu dakata sai dai a shiri na.